يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Asabar, 10 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara 1439, daidai da 26 ga watan Mai shekarar miladiya ta 2018. Wannan shine ƙasar na 23 cikin jerin giyar kasusuwan karatun littafin Al-Istiqama, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wannan littafi yana karantar da mu ne manhaji madaidaici na tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sunna da jihadi da fassarar sunayen Allah subhanahu wataala da yadda ake mu'amalantar su. A wancan darasin da muka yi a baya, Ibn Taymiyyah ya fara mana magana akan wata mas'ala da ya ɗauko daga ra'ayoyi, yake cewa to a kowane hali ma dai mu sani abin da yake shahararre shine Ibn Hanbal da shi da ɗaliban makarantarsa, abin da aka sani ba sa ta'awilin sifatul khabariyya. Wannan shine abu sananne a makaranta. Yace kuma wannan shine ya dace da abin da aka ciro daga ire-iren sa'o'insa malaman salaf da waɗanda ma suka gabace shi da waɗanda suka zo bayan shi. Don haka sai ce zai kawo misalan malaman salaf waɗanda suka ba da doka ko suka ba da bayani ko ƙa'ida akan hani game da ta'awilin sifat al-khabariyya a cikin Alƙur'ani ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne sai yake cewa da za mu tashi, ya ce qala al-Auza'i lamma su'ila an hadith an-nuzul. Al-imam Abu Amr Abdurrahman ibn Amr ibn Yahmud al-Auza'i rahmatullahi alaihi, babban malamin hadisi na ƙasar Sham, wanda ya rasu a shekara ta 157, wanda yana da hadisai gaba ɗaya a cikin al-kutubu sita. Wani babban malami ne daga cikin manyan malamai. An nemi da ya alƙalanci a rayuwarsa yaƙi. Yana da littattafai, Kitabul Masail, yana da sunan, yana da masail nashi. Malami ne wanda yake sananne a cikin malaman hadisi, Allah ya gafarta mishi. Wannan malami an tambaye shi game da hadisin nuzul, hadisin da ke bayani akan saukar Allah a ƙarshen dare. Yaf'alullahu, sai ya ce yaf'alullahu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya ga dama ne. Dan menene ku yan bid'a za ku dinga tunanin ba zai yi ma Allah ya sauko ba, kamar kun hana Allah aikata wani abu wanda a cikin tunanin ku gurɓatacce kuna ganin ba mai yiwuwa ba? Wa qala Hammad ibn Zaid yadnu min khalqihi kayfa kayfa sha. Haka nan al-Imam Hammad bin Zaid bin Dirham al-Azdi, wanda shi ma babban malami ne daga cikin malaman sunna, ya rasu a shekara ta 179 cikin watan Ramadan na wannan shekara, rahmatullahi alaihi. Shi ma yana da hadisai a cikin dukkanin kutubu sita. Hammadu dan Zaid ya ce Allah yana kusantar halittunsa ta yadda ya so. Wa huwa alladhi hakahu al-Ash'ari an ahli sunnati wal hadith. Abu al-Hasan al-Ash'ari a cikin littafin Maqalatul Islamiyyin haka ya hakaito daga malaman hadisi da manyan malaman sunna. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ya da littafi daga cikin littafin da ya rubuta bayan da ya samu wannan tataɓurza tsakankanin shi da abin nan mijin mahaifiyarsa, da irin yadda Allah ya taimake shi ya gamu da ɗaliban Imam Ahmad ibn Hanbal, har ya fice daga aƙidar Mu'tazila, ya yi ƙoƙarin dawowa cikin Ahlus sunna, ya rubuce-rubuce, daga cikinsu akwai Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilafatul Muslimin, da littafin kuma Al-Ibana an Usulid Diyana. To a cikin littafin Maqalatul Islamiyyin, cikin mujalladi na 1, shafi na 323, da tahqiqin Malam Muhyiddin Abdulhamid rahmatullahi alaihi, ga abin da Abul Hasan al-Ash'ari ya ruwaito ya hakaito daga malaman hadisi da sunna. Yace wa yusaddiquna bil ahadith allati ja'at an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Malaman hadisi suna gaskata dukkanin hadisan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, anna Allah subhanahu yanzilu ila as-sama'i dunya fa yaqul.
Cewa Allah yana sauka zuwa sama ta ƙasa, sai ya ce, hal min mustaghfir, akwai wani mai neman gafara? Kama jaa fil hadithi an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ahlus sunna suna gaskata wannan hadisi kamar yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Wa ya'khuduna bil kitabi was sunna kama qala Allah azza wa jalla. Sannan Ahlus sunna suna ruku da alqur'ani kuma suna ruku da sunna, kamar yadda Allah yake faɗa cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Duk sa'ad da aka yi wani jayayya akan wata mas'ala, to a maishe ta zuwa ga Allah, a maishe ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa yarawna ittiba'a man salafa min ummati din. Ahlus sunna suna kudirce cewa wajibi ne a yi biyayya ga tafarkin waɗanda suka shuɗe daga cikin limaman addinin musulunci, cikin sahabbai da tabi'ai da na bayansu. Wa alla yabtadi'u fi dini. Ahlus sunna suna kudirce cewa kar a yi bid'a a cikin addini ma lam ya'zan bihi Allah, kar a yi kirkiro wani abu wanda Allah bai ba da izini ya ce a yi ba. Duk yadda ake ganin kyan shi da dacewarsa da cancantarsa, duk yadda ake ganin ana yayi shi ko mutane suna so, ko in ba a yi ba mutane za su ce ba a kyauta ba, ko kuma za a ga cewa kura ku ya bambanta, wanda Ahlus sunna ne ba su yi wannan a cikin addini, a cikin manhaji, a cikin tarbiyya, a cikin karantarwa. Suna ƙoƙari su lazinci abin da yake shine sananne a cikin tafarki da al'ada da manhajin magabata. Wannan shine kuma kaɗai manhajin tsira a cikin addini. Allah ka sa mu tsira. Wa yuqirruna anna Allah subhanahu yaji'u yawm al-qiyamah. Dan haka Ahlus sunna suna yin ikirarin cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ranar alkiyama, kama qala, kamar yadda Allah shine ya ce, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah da mala'iku suka zo sahu sahu. Allah Ubangijinka da mala'iku suka zo sahu sahu. Wa anna Allah yaqrubu min khalqihi kayfa sha'a kama qala. Kuma Allah yana yin kusanci da halittunsa yadda ya so, kamar yadda ya ce, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Lalle mu ne muka fi kusa da shi bawa fiye da jijiyar wuyarsa. Wannan shi ne manhaji salimi jama'a. Wannan shi ne abin da malaman sunna suka tafi a kan shi tun farkon musulunci har zuwa yanzu, kuma wannan shi ne tafarkin sunna. Idan mutum bai iya fassara ayoyin Alƙur'ani da irin wannan fassara, ko mun sunan da ya sa wa kanshi na sunna, ƙarya ne, ba sunna yake. Kuma sunan ƙungiyar shi, komai tambarinsa, komai yaɗuwar tunanin mutane akan cewa wani suna ne, ƙarya ne. Fassara ce wata ke kawai kai tsaye daga tafarkin magabata. Mun yarda da kaza saboda Allah ya ce kaza. Mun yarda da fassara kaza saboda manzon Allah ya ce kaza. Kalli bambancin ta da irin fassarar ɗayan ɓangaren. Idan aka zo suka ja aya irin wannan ko hadisi, sai su ce to idan an ce Allah yana zuwa ƙarshen dare, to in ya baro sama, wa ya bawa sama? Ai daren Makka daban da na Atlanta, daren Najeriya daban da na Seoul, daren Bagadaza daban da daren Cambridge. Kaga sun kawo wasu itiradat waɗanda ba a tambaye su, sannan ba su kawo magana irin ta magabata ba. In suka ja aya cewa Allah subhanahu wataala ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai su fara magana akan cewa to ai ja'a na nufin kasadi ne, kasadin nufatan wani wuri wanda kake da buƙata zuwa wajen. To Allah ko bai da buƙata zuwa ga wani waje, don haka in aka ce Allah ya zo, to an sa mai siffa ɗan adam. Irin wannan ce fasara. Ka karanta littattafan tafsirai wanda suke na mutaakhiruna ko littattafan aqida ta mutaakhiru, haka zaka ga. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wa qala al-Ash'ari fil Ibanati an Usul ad-Diyana. Haka dai al-Imam al-Ash'ari ya ƙara faɗi a cikin littafin al-Ibanatu an Usul ad-Diyana a cikin shafi na 30 da tahqiqin wata malama mai suna Doktora Fauqiya Hussein Mahmud. Malam Ash'ari ya ce, wa naqulu inna Allah azza wa jalla yaji'u yawm al-qiyamah. Muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ranar tashin alkiyama, Kama qala subhanahu, saboda Allah ne ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa wa anna Allah yaqrubu min ibadihi kayfa sha. Allah yana kusantar bayansa duk yadda ya so, bila kaifi, ba a cewa ga yanayin kusanta. Kama qala ta'ala, saboda Allah ne ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah Ubangiji ya ce mu kuma mun fi kusanci da shi bawa fiye da jijiyar wuyarsa. Qala subhanahu, Allah ya ce thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Sa'annan ya kusanto, ya ƙara kusantowa, ya zama qaba qausaini, gwargwadon tsawon baka guda biyu, au adna, ko ƙasa da haka. Sai a fassara shi babu sharhi, babu ƙara magana, babu canzawa. Waɗannan duka misalai ne na abubuwan da Abu Hasan al-Ash'ari ya hakaito daga malaman hadisi da malaman sunna akan gaskata ayoyin Alƙur'ani wanda suke magana akan sifatu ba tare da an canza ko an rage ko an ƙara. Sai malam ya ci gaba da kawo mana maganganu daga malaman salaf waɗanda suke ba da ƙa'ida akan cewa ba a ta'awili. Ya ce wa qala al-Fudayl ibn Iyad, sai kuma wani malami daga cikin waliyai, babban malamin nan al-Imam Abu Ali al-Fudayl bin Iyad ibn Musa at-Tamimi al-Yarbu'i, wanda ya rasu a shekara ta 187 cikin watan al-Muharram na wannan shekara, rahmatullahi alaihi. Al-Imam Fudayl ibn Iyad yana daga cikin bayin Allah salihai, mutanen kirki, thiqatu a cikin hadisi, masu zuhudu da gudun duniya a bisa manhajin malaman farko. Al-Imam Zahabi da ya zo tarjamar shi wannan bawan Allah, ko kuma tarjamar ɗansa Ali ibn Fudayl ibn Iyad kenan, ya ce shi da mahaifinsa, ma'ana Ali din da mahaifinsa, Allah ya taimake sun tsallake rauni irin na Ubbadu, irin na Zuhad. Galibi Zuhad a wancan lokacin sai ya zama wannan zuhudin da bautar ta karkatar da su daga asalin koyon ilimi wanda zai ba su tabbata a ilimi, sai suka zama mabiyansu suna da rauni, har ma ya zama tambari ana cewa ana gudun hadisansu. To amma da Fudayl ibn Iyad da ɗansa, shi Fudayl yana daga cikin rijalus sitta, ba shi da kura a kansa, shi kuma ɗan nasa fika ne amintacci, amma Imamun Nasa'i ne kaɗai ya riwaya daga gare shi. Shi ya mutu da wuri ne, ya mutu da wuri. Al-Imamu al-Hafiz al-Khatib al-Baghdadi a cikin Tarihu Baghdad ya ruwaito labarin da haka, al-Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da Ibnu Abi Dunya suka ba da labari cewa faɗuwa ya mutu ana cikin sallah. Baban shi ne liman, ana sallar magariba, sai ya karanta alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, da aka ja la tarawunnal jahim, kawai sai faɗi su. Masu ba da labarin suka ce tun da ya wannan suma har zuwa 1/3 dare ba a iya ceta rayuwar shi ba, daga baya ya mutu saboda tsabar tadabburi kawai. Allah ya gafarta mishi. Da aka ja latarawunnal jahim, wallahi za ku ga wutar jahima, kawai sai ya kasa mallakar rayuwar shi, sai faɗi ya mutu. A cikin magabata an samu masu irin wannan ƙarfin tadabbur, ba shi kaɗai ba ne. Akwai kissa shahararriya ta Zuraratu bin Aufa al-Amiri, wanda shi ma malami ne, yana daga cikin rijalul kutub sita. Zurara bin Aufa al-Amiri, wanda ya rasu a shekara ta 93 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riski masa akwai yi riwaya a gurin wasu daga cikin su. Shi ma ana sallah a karanta fa idza nukira fi naqur, ya cikin ya mudaththir kenan ko, idan aka yi busa a cikin ƙahon nan, kawai shi ma sai faɗi mutu. Duk da yake an samu sahabiya Asma bintu Abi Bakar radiyallahu anha wa anha ta yi inkarin wannan abu cewa abin da ya yi ba suna ba. Su suna zaune ake so amma ba wanda ya taɓa da wani a cikin su. Sai dai Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana halifa, ya kasance yana da irin waɗannan labaran kala daban-daban. Shi Umar dan Khattab amirul mu'minin, akwai riwaya Imam Shafi'i a cikin Musnad ɗinsa wanda ya ba da labarin cewa Umar dan Khattab yana yawo cikin dare irin yadda ya Saba ɗin nan, sai zo wani gida, sai ya ji mai gidan yana sallar dare, sai mutumin ya karanta wa tur, shi kuma ya karanta inna azaba rabbika lawaqi, inna azaba rabbika lawaqi a cikin wa tur. Umar yana kan dabbarsa yana tsaye, da aka karanta wannan karatun kawai sai sun dubo ya faɗo, amma shi bai suma ba. Ya sun dubo ya faɗo, sai ya lallaba ya hau ya koma kan dabba, ya tafi gida salaf salaf salaf. Ya je aka ce sai da ya wajen kwana 20 yana rashin lafiya, ana zuwa gaishe shi. Gaba ɗaya ya rikice hankalin shi, na kan jikin shi ta tsinke. Da aka karanta inna azaba rabbika lawaqi, lalle azaba Ubangijinka mai faruwa ce. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka al-Imam al-Kandahlawi ya rawaito shi ma a cikin littafin Ma'rifatu Sahaba cewa Umar dan Khattab ya taɓa karanta suratu Yusufa a sallah. Da ya zo kan faɗin Allah innama ashku bathi wa huzni ila Allah, kuma ya kasa gaba ya kasa ba, ya dinga kuka, ya dinga kuka. Wannan sallah haka aka dinga yin ta ne sama sama ne aka samu aka karasa ta. Nan ma sai da ya rashin lafiya, yana sambatu, yana yawan karanta aya a cikin rashin lafiya, yana sambatu. Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, faɗin mahaifinsu Yusuf kenan ko, ina kai kukan bakin ciki na ne da damuwa ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. To Umar ya kasance yana da irin wannan shekul kabir, zaka same su da yawa a cikin littafin, a tarjuma sa a cikin littafin Hilyatul Awliya da waɗannan wuraren da aka ambata kamar littafin Ma'rifatu Sahaba da kuma a cikin littafin Musnad Imam Shafi'i. Wallahu a'lam. Umar ɗan Khattab ya kasance kamar da suka ba da labari, har sai da idansa ya zama, fuskar shi ta zama akwai kantar kuka, kantar hawaye a cikin kumatin shi, tunda farin mutum ne, sai wurin ya yi baki haka saboda yawan ɗiga hawaye a kai. Kamar yadda ka san idan ruwa yana ɗiga akan tiles misali a cikin toilet, zai wannan wurin da yake leaking ko bayan lokaci zai yi baki ya lalace ko ya disa shi. To haka fuskar shi ta saboda yawan kuka da tadabburi. Mu ba ruwan mu ga yanzu da masu jin larabcin da wanda ba sa ji da wanda suka san Qur'ani da wanda ba su ba, duk an karanta shikenan wucewa kawai da in ma aka ji labarin ga wani ma ya kuka za a yi ta mamaki, wannan lafiya kuwa. An ba da labarin cewa al-Imam Sheikh Shanqiti Muhammad Mukhtar Shanqiti rahmatullahi alaihi, littafin Adwa'ul Bayan fi Idahi al-Qur'an bil Qur'an, cewa wata rana ya zo zai yi tafsiri, sai aka a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi aka ja mishi aya faɗin Allah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Aka ce wannan aya da aka jata, arama ya jata, da ya zo ya zauna ya kwan tafsiri ko sai ya shigo tsakanin magariba har sai da aka kira sallar isha a masallacin manzo Allah yana kuka, ana lallashin shi ba tafsirin ba, yana ta kuka kawai. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. A ga mu za mu gama to ai aya is normal ba ai ko kar ku yi banna a bayan ƙasa, bayan an yi gyara a bayan ƙasa, to me a ciki kuma sai mene? Za ka ga ai ba wata abu bace aya. Wala tusrifu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. Sai kaga ai ba wani abu ba ne, amma aka ce yi ta kuka, yi ta kuka, yi ta kuka har lokaci ya kure, ranar ba a samu tafsiri. Ko yanzu kai sa'a ka je maka za ka ga suna yin wannan kuka, suna ɗan taɓawa su saboda sun fi mu imani wataƙila, amma mu nan kowa bushe ki.
Malam, cewa ake wasu ne iyayensu sun yi laifi ba a yafe musu.
Ok, suke kuka.
Akwai wani bidiyon da kaga su ya masa kuka.
Wai ka ji to cewa yake wai iyayen su suke wani laifi, tun iyayen su sa Abuja da ke nan ko kuwa suka wani laifi ba a yafe musu ba, shi ne suke kuka. To ko da hakan ma ai abin kukan ne, mu iyayen mu ba su laifin ba ne, kukan mu muna yi, me yasa ba za mu kukan ba? Allah shi kyauta.
An ga kamar to yanzu haka ba islanci ba ne, ana tahajjudi ne kawai wani liman ya fashe da kuka.
Na
Sai wani ke ga mushi wai akwai sauran sahabbai ne, an ga mushi akwai sauran sahabbai ne.
to wannan gaskiya isgilanci dan ana tahajjudi wani yakan samu irin wannan yanayin sai ya kuka, sai kuma wani waye mai isgili cewa an gaya mai akwai sauran sahabbai, ba daidai ba ne. Abinda dai babu kyau shine yin kukan da ƙarfin tsiya, mutum sai ya ƙaƙaro wajen dole shi ma ya bayyana cewa yana da takawa. Wannan ba daidai ba ne, wannan bid'a ce. Dan hadisin da ake hujja da su ba su tabbata ba, Amma lalle ana son mutum ya zama yana da khushu'i da tadabburin Qur'ani ana karanta. Kuma in dai za ka yi wannan ko baka yi kuka ba, to za ka fita kuwa jikinka ya sanyi. Wurare da dama akwai abin da an karanta dole hankalinka sai ya tashi, ko ka kasa bacci, ko ka kasa cin abinci, ko ka kasa kataɓus. In dai akwai sauran imani a jikinka sai ka ji wannan Qur'ani. Kuma ko da a cikin juzu amma ne da kowa ya raina, misali juzu amma ba ana ganin kowa ya iya shi ba, to ko a cikin shi ne za ka iya zuwa. Za a karanta wani wuri kawai ka ji kamar baka taɓa jin wurin, ko baka taɓa tunanin ma'anarsa ba, sai hankalinka ya tashi. Wannan alama cewa zuciyarka akwai imani. Wa idza tuliyat alaihim ayati zadatuhum iman, shine ma'anar wannan. Da haka ya kamata mu dinga tadabburin alqur'ani. A takeice wannan bawan Allah Fudail dan Iyad da ɗansa, Zahabi ya ce mutanen kirki ne dukkaninsu, kamar yadda muka ji. Allah ya gafarta musu gaba ɗayansu. Sai Fudail ɗin kun tana mun shayi tarihin sa, wanda da asali barawo ne ko Allah ya taimake shi ya shirya ya zama babban malamin hadisi, ya zo daga ƙasar Makka. Idh qala laha idh qala la idza qala laka jahmiyu, ya ce idan ba jahami, masu cewa Allah baya sama, Allah yana ko ina, su ne jahamawa, masu ƙaryata siffa Allah ta albasiru, as-sami'u da ire-irensu, masu ƙaryata siffofi na khabariya na almaji'u da al-itiyanu da ire-irensu, masu ƙaryata istiwa'i akan al'arshi, waɗannan su ne jahamawa. Ana akfuru bi rabbin yazulu an makani. Bajahami zai ce maka shi ya kafirce, bai yarda da Allah da yake barin wurinsa ba. Wa qul, ka ce mishi, ana u'minu bi rabbin yaf'alu ma yasha. Ni ko na yi imani da Allah da yake aikata abin da ya ga. Ka kashe baki shi. Wa qala Abu Abdullah Ahmad ibn Sa'id al-Ribati: hadartu majlis al-amir Abdullah ibn Tahir. Yace na halarci majalisin wannan sarki na Khurasana, shine Abdullahi ibn Tahir ibn al-Husayn al-Khuzai, wani sarki daga cikin sarakuna umara a zamanin daular wato Banu al-Abbas kenan. Yana daga cikin manyan sarakuna wanda suka tara dukiya, suka yi tara ilimi kuma a lokaci guda. Ya rasu a shekara ta 230. Ibnu Khallikan ya yi masa tarjama a cikin littafin Wafayatul A'yan. Haka al-Imamu al-Khatib Baghdadi a cikin littafin Tarihi Bait Salam sun mashi tarjama. Sarki ne da aka san shi da san malamai da tara malamai a fadarsa. To wa hadara Ishaq ibn Rawiya, Ishaq dan Rawiya, babban malami rahmatullahi alaihi, ya zo wannan majalisa ta sarki. Fasu ila an hadithun nuzul, sai aka tambaye shi game da hadithun nuzul, huwa sahihun sahihun hu? Aka ce Allah shi gafarta malam, yanzu wannan hadisi ya inganta? Qala na'am, ya ce gaskiya ya inganta. Bai gaya musu abin da ransu yake so, sai faɗi gaskiya. Fa qala lahu ba'd quwwadi Abdullah, sai wasu kwamandoji, wasu lieutenants, wasu manyan kwamandoji a wannan fada, sojoji ne suna tsaitsaye, sai suka ce ya aba Yaquba, kai algafata malam, atazumu anna Allaha yanzilu kulla layla? Kaga da suke canza magana. Hadisi aka tambaye shi ya inganta, ya ce ya inganta. Ai ba shi ya faɗa ba, annabi ne ya faɗa. Shi kuma a matsayin shi na malami ya kalli ka'idar ilimi ya ce wannan magana ta inganta. Haka za su maka yi. Da zarar ka ji hadisi ya ce yanzu nan kai ka yarda da kaza ko kuma kana cewa kaza, sai ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa ko manzo Allah ne ya faɗa. Ni kuma na yarda da duk abin da Allah da manzo Allah suka faɗa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu nan kai ka yarda Allah na sauka duk ƙarshen dare? Qala na'am, ya ce ƙwarai ku na yarda. Me zai hana na yarda bayan annabi ne ya faɗa? Qala kaifa yanzu? To yaya ne sauka? Qala lahu Ishaq, sai Ishaq dan Rawiya ya ce athbithu hatta asifa laka nuzul. Tabbatan min da ya yake, sannan ni kuma sai in baka labarin saukar shi. Ni ban san yadda Allah yake sai abin da ya faɗa. Da haka iya abin da ya faɗa a nan na tsaya. Fa qala lahu rajul, sai mutumin ya ce athbattu, na tabbatar maka da shi. Fa qala lahu Ishaq, sai Ishaq ya ce da shi qala Allah ta'ala, Allah ne ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saff, Allah da mala'iku sun zo sahu sahu. Fa qala al-amiru Abdullahi bin Tahir, sai sarkin ya sa baki ya ce ya aba Yaquba, Allah shi gafarta mala, hadha yawmul qiyamah. To ai wannan ayar da ka ja Tana magana ne akan zuwan Allah ranar alkiyama. Yanzu kuma ana magana ne akan saukar Allah ƙarshen dare a nan duniya. Qala, sai ku faqala Ishaqu, sai ma Ishaqu ya ce, a'azza Allahu al-amir, ranka ya daɗe, wa man yaji'u yawm al-qiyama man yamna'u? Ranka ya daɗe, Allah zai iya zuwa ranar alkiyama in ka yarda, waye sai ya hana shi zuwa a yau? Shikenan babu hitu gaba ɗaya suka shi. Wannan kisa ce sahihiya, al-Imam Az-Zahabi ya kawo ta da isnadin ta a cikin littafin Al-Ulu nashi. Haka Sheikh Albani Muhammad Nasiruddin ya inganta isnadin ta a cikin Mukhtasar da yawa wannan littafi. Haka Ibn Taymiyyah ya kwararo wannan kissa a cikin littafin Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql daga Abu Usman as-Sabuni a cikin risalar shi shahararriya wanda ya Risalatu Sunna, ya tabbatar da cewa wannan isnadi ya tabbata zuwa ga Malam Ishaq Rawi cewa wannan labarin ya faru. Wa qala Harb Isma'il, bai gushe bai kawo mana zantuttuka da bayanin malamai akan wannan qadiya, sai ya ce Harb da Isma'il al-Kirmani kenan, ya ce sami'tu Ishaq ibn Ibrahim yaqulu laysa fi nuzuli wasfun. Naji Malam Ishaq dan Ibrahima yana cewa ba a siffanta yaya saukar Allah take, ba a siffantawa. Kawai a ce Allah yana sauka, a tsaya iya yadda shi Allah ɗin ya faɗa. Qala wa qala Ishaq, ya ce Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali ya ce la yajuzu al-khawd fi amri Allah kama yajuzu al-khawd fi amri al-makhluqin. Bai halasta a kutsa cikin al'amarin Allah ba irin yadda ake kutsawa cikin al'amarin mutane. Ma'ana ba ka yin kutse a cikin magana Allah ka fassara ta da a ganinka ko da ra'ayinka ko da fahimtarka ko da irin falsafarka ko kuma da tsabaragen molanka, baka ma san da me kake fassara ba. Kawai kai ne kana girban abin da ka samu. Ba a shiga magana Allah. Sannan ba a yi ma Allah kutse a yi ta jujjuya magana shi ana ba ta fassara irin yadda aka ga dama. Ba a magana Allah deconstruction ko analysis, a subjecting ɗinta to criticism, ba a yi. Abinda Allah ya faɗa haka za a mishi. Don ana neman fassara sai a koma fassarar malaman farko. Da za a yi haka jama'a, da al'amura sun gyaru wa mutane. Kaga hatta yawan tafsiran da suka yawa a gari ba za a samu yawan tafsiran nan. Dan zai zama sai wanda yake iya binciko menene fassarar da salaf suka yi akan wannan ayar sannan zai ci. Sai wanda ya iya karatu irin na salaf, ya koya akan manhajin salaf, kuma ya san tuwasan bayanai, references, abin nan maɓuɓɓuga inda za a koma, manazarta inda za a koma a binciko maganganun salaf, tafsirai irin na malaman salaf, irin tafsirin al-Imam at-Tabari wanda shi ne Imam Mufassir rahmatullahi alaihi, irin tafsiri na Ibn Abi Hatim, Malam Abdurrahman Ibn Abi Hatim, mai kawowa da isnadi irin yadda wancan yake kawo, irin tafsirai ire-iren waɗannan littattafan tafsiri da suke fassara lugar Alƙur'ani irin na da, irin na su Abu Ubaida al-Qasim ibn Sallam, Gharibul Qur'an, da ire-iren su Asbabun Nuzul, littattafan da suke bayani akan ahkam a bisa manhajin salaf, Ibn al-Arabi, Ahkamul Qur'an na Jassas, Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, ga sunan burji. Sannan ya zama akwai kuma wato tsayawa akan nasarar. Idan an kawo nasarar da za a tsaya a ce shi ne fasara. Fasara da dama da mutane suke yi ba haka suke yi. Kawai za su fassara ne gwargwadon yanayin yadda suka samu kansu, sai su alaƙanta shi da waɗanda suke faɗa da su, ko su alaƙanta su da irin mutanen da suke zaune a wannan gari ko anguwa ko ƙasa, ba tare da an ba ilimi haƙƙinsa ba. Kuma irin wannan shi ne zaka ji ana takabbara, duk tafsiri ya buge zama taɗi da labari da kissoshi da buga misalai. Wannan ba ƙaramin abin al'ajabi ba ne irin yadda al'amura suke a ƙasashen. Don haka wannan malami ya ce ba a shishigi a cikin al'amarin magana Allah kamar yadda ake iya yin shishigi a cikin al'amarin maganar mutane. Bi kaulin lahi ta'ala, saboda Allah ya ce la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Ba a tambayar Allah Ce me yasa ya aikata kaza ko me yasa bai aikata kaza ba? Wa hum yus'alun, su mutane su ne za a tambaye su akan abin da suka aikata. Ba a cewa dan me yasa Allah ya ba wani arziki ya ba wani talaka, me yasa Allah ya kashe wani yana yaro ya ba wani ya girma, me yasa Allah ya ba wani ilimi ya ba wani jahili, me yasa Allah ya ba wani fahimta ya ba wani kuma bai ba shi fahimta ba, wani da ƙarfi, wani rago, wani da sarauta, wani talaka, me yasa Allah ya halicci wani da kyakkyawar kama da kyakkyawan hali, wani kuma da muguwar kama da mummunan hali? Ba a wa Allah wannan tambayoyi. Abin da ya ga dama yake aikatawa shine Allah. Gangancin da su da sauran baragurbin mu'tazilawa wanda suke rayuwa a waɗannan zamanin namu, za ka ga su suna da gangancin irin waɗannan tambayoyi. Dama mu'tazila daga cikin aƙidar su suna questioning wato abin nan ɗin Allah, authority ɗin Allah. Har akan haka ne ma, kamar yadda muka sha karantawa, shine dalilin rabuwar Abul Hasan al-Ash'ari da aqidar Mu'tazila akan mas'alar as-salah wal aslah. Haka sukan ce wa qawluhu inna as-salaha wajibun alayhi zurun ma alayhi wajib. Wannan ash'ariya ne ma suka masa raddi. A wurin su akwai abin da yake mai kyau, akwai kuma wanda ya fi kyau, akwai mai kyau, akwai wanda ya fi kyau. To sai su ce wajibi ne akan Allah ya yi wanda ya fi kyau din. In bai haka ba to bai kyauta ba. Shi ne aka samu al-Imam al-Ghazali, Allah ya gafarta mishi, za mu yi tarjama shi kila a karatu mai zuwa. Wannan malami akwai wani kuskure da ya da malamai suka dinga mishi Allah wadare da shi a cikin littafin Ihya Ulumuddin, irin waɗannan maganganun da yake cewa abin da Allah ya tsara da ake gani a duniya, kamar yanzu a ce misali Najeriya, wani shi ne gwamnan jiha kaza, wani shi ne shugaban ƙasar Najeriya, wani shi ne sarkin gari kaza, wani shi ne Farfesa kaza, wani shi ne kowa kuɗi a jiha kaza, wani shi ne mijin wance, wani shi ne baban wani. Yadda wannan tsarin yake na hakikan Najeriya misali, ya ce to Allah ya yi abin da zai iya kenan, iyaka abin da zai iya. Da akwai abin da ya fi haka to da Allah ya yi. Tun da kaga Allah bai yi abin da ya fi haka ba, to iyaka abin da zai iya kenan, ba zai iya fiye da wannan. Malamai suka ce Allah wadare da wannan magana, wannan ai magana ce ta maguzawa. Yanzu Allah ba zai iya yin abin da ya fi wannan ba? Allah zai iya yi, amma bai ga damar yi ba ne. Allah in ya ga dama zai iya yin abubuwa waɗanda suke sun saba wa al'adar da mutane suka sani, amma Allah yana da sunan waɗanda ba su da canji, yana da sunan. Alal misali, in Allah ya ga dama zai zubar da ruwan sama ba lokacin damuna ba, zai zubar da ruwan sama ba lokacin hadari ba, ba san da ake buƙata ba, amma a cikin tsarin shi ya sanya sai ya yi wannan abu, sai ya sanya baina yadai rahmati, me yake cewa wallazi arsala riyaha baina yaday rahmati, sai ya aiko isaku don su zama bushra ko nushra a wata riwaya, don su zo su ba da labari, su sa mutane su yi kai kai kafin a fara ruwa. Haka yukshin lailan nahara, in Allah ya so yanzu ɗin nan sai mai da yanzu dare, ya ga dama ya haka, amma bai tsara ba a sunnarsa. In Allah ya so yanzu sai a tashi kiyama, amma bai tsara ba a sunnarsa, ya tsara ga lokacin da za a yi, kuma ya ce sai an ga alama kaza da alama kaza da alama kaza, babu abin da ya gagara Allah. Amma Allah ya tsara wasu sunnoni waɗanda yake gudana a kansu. Shi yasa ya ce ko addu'a za ka yi, kar ka yi addu'a ta saba wa sunnarsa. Al-Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya kawo bayani akan menene ta'addanci a cikin addu'a. Daga ciki akwai ka yi addu'a abin da ya saba wa sunnar Allah, shine ka roki abin da a ɗabi'ance Allah baya ba irin shi. A ɗabi'ance misali da baka da ko sisi, kawai sai ka ce Allah ina roƙonka ka bani gwamnan Kaduna gobe goben nan, ka sa zama gwamnan Kaduna. Ta yaya ka zama gwamnan Kaduna? Kai ba ɗan siyasa ba, kai ba mataimakin gwamna ba, kana jira gwamna ya mutu, kai ba lokacin zaɓe ba, baka da jam'iyya ba, yadda ka zama gwamnan Kaduna gobe goben nan ba zai yi ba a cikin sunnar rayuwa ko. To kaka roƙi wannan, in ka roƙi haka ka yi ta'addanci a addu'a. Ina fata mun gane wannan. So ire-iren waɗannan abubuwan su ne ake lura da su wajen fassara nasoshi. Ba a shishigi, ba a wuce iyaka, ba a tambayar Allah me yake yi, shi Allah shi ne ke tambayar mutane su. Wala yajuzu an yutawahhama ala Allah bi sifatihi wa fi'alihi bi fahmi ma yajuzu tafakkur wan nazar fi min amri makhluqina. Bai halasta ma ka bari zuciyarka ta dinga tana maka ko tana riya maka cewa bari ka fahimci wani aiki na Allah ko wata siffa ta Allah da irin aikin halittu. Bai ma halasta ba.
Bari zuciyarka ta riya maka cewa to in an ce hannun Allah irin hannun wani, in an ce ganin Allah irin ganin wani ne. Malam ya ce bai halasta ma ka bari zuciyarka ta riya maka ba. Zalika annahu yumkinu an yakuna Allah mawsufan bin nuzuli kull layla, dan ko zai yiwu a siffanta Allah da sauka a ƙarshen dare kowane dare, idza madha thuluthuha, idan ɗaya bisa ukun dare ya ƙare, ila sama'i duniya, ya sauka zuwa sama ta ƙasa, kama sha'a, kamar yadda Allah ya so. Wala yus'alu, Allah ba a tambayar shi kaifa nuzulu, a ce ta yaya ya sauka, bi annal khaliqa yasna'u ma yasha, domin Allah mahalicci yana aikata abin da ya so. Allah mahalicci ne, shi yake aikata abin da ya so. Faslu, sai malam ya ce gaba. Wa qad itarafa aktharu a'immati ahli al-kalam wal falsafati min al-awwalin wal akhirin bi anna akthara at-tara'iq allati salakuha fi umur ar-rububiyyah bil aqisati allati darabuha la tufdi bihim ila al-ilm wal yaqin. Wa fi al-umur al-ilahiyyah mithlu takallumihim bil jinsi wal 'arad fi dalailihim wa masailihim. Malam ya ce wa qad itarafa aktharu a'immati ahli al-kalam, mafi yawa daga cikin limaman ilmul kalam wal falsafa da limaman falsafa sun yi itirafi, sun yi confessing, sun faɗa, sun yi ikirari, min al-awwalina, na farkon su, wal akhirina, da na bayan su, bi anna akthara at-tara'iq allati salakuha, cewa waɗannan mafi yawan hanyoyin da suka bi fi umurin rububiyya, wajen al'amarin Ubangiji, bil aqisa, suka yi ƙoƙarin fahimtar Allah ta hanyar buga misalai da kwatance da wannan juye-juyen zance da suke, allati darabuwa, irin waɗannan misalan da suka yi ta bugawa da kiyasin da suka yi ta yi, su ce ai an ce kaza to kaza ne, in an ce ƙauna, Allah yana ƙauna, to ai ƙauna wani abu ne da ke shiga zuciya saboda wani abu da ka gani kaso, to yaushe za a ce Allah ya haka? In an ce fushi, su ce ai fushi na nufin wato abin nan mutum ya shiga cikin wani hali da yake son ya ɗau fansa akan wani wanda ya cutar da shi. Don aka ce Allah yana fushi, to an nuna kenan Allah yana da irin wannan siffa. In aka ce tafiya, su ce to ai tafiya wani abu ne wanda buƙata take sa a yi, Allah bai da buƙata. In an ce Allah ya daidaita, su ce to daidaita wanda yake da buƙatar hutawa shi yake wurin da zai samu ya zauna. Duk irin waɗannan kaga aka isa ne suke bugawa da ƙwaƙwalansu da irin rayuwarsu da ɗabi'arsu ta ɗan adam. Waɗannan abubuwan da suka dinga yi, su da kansu sun suna yi faɗa, suna itirafi, suna cewa la tufdi bihim ila ilmi wal yaqin, bata taɓa kai su zuwa ga ilimi na sanin Allah da yaƙinin yaya Allah yake ba. Wa fil umuri ilahiyya, da kuma sauran abubuwan da ke da alaƙa da allantaka da bauta can a cikin umurin rububiyya Ubangiji, mithlu kamar takallumihim bil jinsi wal ard fi dalailihim wa masail, da suke magana akan jinsi da ard. Mun yi magana a baya akan me suke nufi da jinsi, shine a ce abu wanda yana da irin shi ko bai da irinsa. Idan akwai irinsa sai ce to jinsi. Akwai kuma ard, shi abu wanda yake bujurowa, tunani wanda yake bujurowa a cikin zukatan bayi na ƙauna ko ƙiyayya ko tunani ko fushi ko makamantansu, wanda su suke ce ma a arab. To suna bincike akan waɗannan irin kalmomi a cikin meye ma'anansu kuma menene hukunce-hukuncensu. To duk waɗannan abubuwan da suka kawo da kansu sun dawo sun yarda cewa abubuwan ba sa kai su zuwa ga ilimi. Idan ka koma littafin Alhamawiyya wanda malamin Malam Albani Muhammad Awal ya karanta, Allah ya gafarta mishi, ko ka bi kasusuwan, idan kai ɗalibi ne mai karatu ka koma ka bi littafin, za ka ga Ibn Taymiyya a wannan wurin a cikin littafin ya kawo bayanai, ya hakaito maganganu ire-iren waɗannan na wane kaza ga irin nadama da ya yi. Kamar misali Alfakhrur Razi, babban malamin mun yi tarjama sa a kwanakin baya, wanda malami ne ya kai malami, gashi attajiri, ga malanta, ga ilimi, ga basira, wanda ana cewa basirarsa, ji wannan basirarsa da ƙarfin ƙwaƙwalwarsa bata gaza basira irin ta Ibn Taymiyyah ba. Inda a ce Allah ya taimake shi Ya samu malaman suna suka karanta da shi da hala wani abin nan ne, wani original copy ne ko carbon copy irin na Ibn Taymiyyah. Amma sai ya gamu da malamai rudaddu falasifa, sai suka ruɗa shi, sai rayu tsawon rayuwar shi a cikin ɗimuwa da hayaniya. Allah ya gafarta mishi. Shine mai cewa nihayatu iqdamil uquli iqal wa ghayatu sa'il alamin dalal wa arwahuna fi wahshatin min jismina wa ghayatu luqyana adan wa wabal. Bayan da ya gama duk wannan karatun falsafa a ƙarshen rayuwarsa shine yake cewa nihayatu iqdamil uquli, ƙarshen gabatar da hankali akan nasi iqalu, to ƙarshen shi shine a sa mutum sasari a kai shi gidan mahaukata ke. Ƙarshen duk wanda yake gabatar da hankalin shi akan nasi to zarewa zai ɗaya yake da ɗan wiwi ko ɗan kote. Wa ghayatu sa'il alamin dalal, ƙarshen ƙoƙarin da ɗan adam za su ce za su fahimci Allah amma da ƙoƙarin su ba da nasi ba, to ƙarshen shi bata. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, ya ce mun waye gari rayukanmu da jikinmu sun zama suna cikin wahsha, ba sa fahimtar juna, kamar ba jikinmu ba ne, kamar ba zukatanmu ba ne. Wa ghayatul luqyana adhan wa wabal, ƙarshen abin da muka gamu da shi shine cutarwa da bala'i. Aka ba da labarin cewa yakan kwanta ya kasa bacci. Shi al-Imam Ar-Razi yakan kwanta tsawon dare ya kasa bacci, yadda ka san mutumin da ke cikin wata damuwa ta wata fitina ko rashi ko asara ko tashin hankali, ba shi ne ke kasa bacci ba. Ya ji ma baya jin yunwa, baya jin yin komai, ka shiga cikin wata sadma, wani shock da ya faru da kai, to haka yakan kasa bacci. Idan iyalan shi suka tambaye shi, Allah ta malam, ya baka ya ka kasa bacci? Sai ya ce yana tunani ne akan wata matsala ya rasa da ta. Matsalar nan ko ba ta ilimi ne na gaskiya ba, ta irin wannan bala'i. Haka ya ƙara cewa laqad ta'ammaltu turqal kalamiyyata wal manahij al falsafiyyata, dogon zance Ibn Taymiyyah ya kawo shi, wa ma ra'aytuha tashfi ghalilan wala tarwi alilan. Yace na tsaya na lura da manhajin falasifa da hanyoyin ɗan ilmul kalami, na gane cewa ba sa kosar da mai jin yunwa, ba sa kosar da mai jin kishi sam. Haka a Shahrastani mai littafin al-Milal wan Nihal yake cewa la'amri laqad tuftu al-ma'ahid kullaha wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'ahid falam ara illa wadi'an kaffa ha'ir ala zaqani aw qari'an sinna nadi. Yace na rantsi da Allah na kewaya makaranta daban-daban, mazhaba daban-daban ta ilmul kalami, wa sayyartu tarafi bayna tilka al-ma'ahid, na jujjuya idona a cikin duk waɗannan karatukan da ake, ma'ana na karanta littattafan, na je makarantun na saurara. Falam ar, ban ga kowa ba illa wadi'an kaffa ha'in, sai mutumin da ya sanya hannu ya yi tagumi irin na wanda ya shiga cikin rudani, ala zakani, ya sanya hannun shi akan haɓar shi ya shiru, au ƙari an sinna nadi, ko kuma wanda yake kaɗa haƙorinsa yana mai nadama, yana kwafa. Shine Amiru San'ani ya zo kan wannan gaba sai mai mishi da martani, yake ce mishi la'allaka ahmalta tawafa bi ma'hadir rasuli wa man laqahu min kulli ayi fama hara man yahdi bi hadi Muhammad wa lasa tarahu qari'a sitina. Yace hala duk da kake yawon makarantun nan gaba ɗaya baka shiga makaranta annabi ba, makarantar wasu can kake ta shiga, ka kuskure shiga makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La'allaka ahmalta tawafa, ka yi watsi da kewayawa bi ma'ahadin rasul, a institution na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da Qur'ani, wa man laqahu min kulli alim, da duk malamin da yake bunculowa daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama hara man yahdi bi hadi Muhammad, wanda ke neman shiriya da tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi baya shiga cikin irin ruɗanin da ka shiga. Walasta tarahu qari'an sunna nabi, ba ka taba ganin shi cikin wannan nadamar da kace ka abin da ya hana ka samun shiriya shine baka bi inda ya kamata ka samu shiriya ba. Al-imam abin nan ya ba da labari mai sharhin nan na mai sharhin Hamawiya shine Tuwaijiri ya ba da labari cewa wani malami daga cikin manyan ɗaliban Fakhrul Razi ɗin yana zaune, sai wani talaka kawai gama gari ya shigo wajen shi, sai ce wa talaka, me aƙidarka? Ya ce aƙidata aƙidar musulmai.
Ce kuma baka jin wani damuwa? Ce damuwa me zan ji? Ce ka more. Ce ka gani nan ni wallahi ba san aƙida ta ba. Ka ce zai fashe da kuka. Yana kuka yana cewa shi bai san me aƙidar shi. To haka wancan malami shi ma Ibn Juwayni, duba ka ga irin malantar Ibn Juwayni. Ya zo zai rasu, shine sai yake cewa bayan duk na gama shiga da fita na yanzu ban san me aƙida ta ba. Ina fata dai in mutu akan addinin tsofaffin garin Naisabur. Ina fata in mutu ala aqidati ajaiz Naisabur, tsofaffi waɗanda ba san komai ba sai Allah. To duk irin wannan hayaniyar idan mutum ya gama ta, haka yake rudewa. Duka wanda ya biye wa falsafa, ya biye ma rudani irin na ilahiyya na falasifa, ya biye ma mantiki da sauran ire-iren waɗannan abubuwa, za ka ga ƙarshe abin da zai tuke zuwa gare shi. Wannan misali ne kawai ɗaya ko biyu ko uku na wasu daga cikin a'lam, shahararrun malaman ilmul kalam da irin yadda suka ciki. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Fa amma al-awwal faqad dhakarna fi ghairi hadha al-mawdi' maqalata asatir al-falasifa min al-awwal. Game da wancan na farkon shine a cikin umurul rububiyya mun ambata a wani wuri daban, kamar a can cikin Hamawiyya din da kuma cikin Majmu'ul Fatawa a wurare da dama, ya ce mun ambaci maganganun asatin, shahararrun manyan alfalsafa, manyan masanan falsafa min al-awa'il, daga cikin na farkon su, annahum qalu, suna cewa al-ilmul ilahi la sabila fihi ila al-yaqin. Suna cewa ilimin sanin Allah babu hanyar da zaka bi ka samu ilimi na tabbas game da shi. Inna ma yutakallamu fihi, kawai ana yin magana a cikin sa ne bil aula, a duba menene yafi, wal ahra, me yafi dacewa, wal akhlaq, me yafi cancanta a faɗa. Haka suke yi su dama, su ce kaza yafi dacewa, ai yafi cancanta a siffanta Allah da kaza saboda tanzihi, bai kamata a siffanta Allah da kaza ba saboda bai dace da shi ba, kaza siffa kaza ba la taliqu bi maqamihi, haka ire-iren waɗannan kalmomi. Wali hadha ittafaqa kullu man khabara maqalata haula'i al-mutafalsifa. Dan haka duk wani wanda ya tsaya ya goge ya san maganganun yan falsafan nan sun yi ittifaki fil ilmin ilahi, maganganun yan falsafa game da ilimin Allah sun yi ittifaki anna ghalibahu dhununul kadhiba, cewa mafi yawan abin da suke faɗa da sunan ilimi zace-zace ne na ƙarya, wa aqisatul fasida, qiyasi ne mabarnaci, wa annal ladhi fihi min al-ilmi al-haqq qalil, abin da ke cikin sa na ilimi na gaskiya kaɗan ne. Ko a can da Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan magana, ya ce tare da cewa fa duk da kaji suna su da kansu suna da dama a cikin abin da suka yi, to a cikin fa abin da suka yi akwai wani ɓangare na gaskiya. Wannan magana ce ta adalci cewa akwai wani ɓangare na gaskiya, to amma duk sanda aka cakuɗa gaskiya da ƙarya to ba za a zauna wuri ba, saboda Allah ya hana, ya ce wala talbisul haqqa bil batil fataktumul haqqa wa antum ta'lamun. Karka cakuɗa gaskiya da ƙarya sai zama ka ɓoye gaskiya ke kana sa. Wa amma atiraful mutakallima min al-islamiyyin fa kathir. Su waɗancan rukuni na farko na falasifa manyan su kaji magana a kansu. To amma kuma mutakallima musulmai waɗanda suka zo suka yi ƙoƙarin yi ma falsafa wankin babban bargo, su juya ta ta yi tsarki, ta dawo ta zama musulma, a shigo da cikin musulunci, fa kathiru, an samu maganganu da dama daga wajen su wanda suke nuni zuwa ga sun yi nadama. Kad jama'al ulama fi shay'an, malamai sun tattara bayanai da yawa akan haka. Wa zakaru ruju'a akabirihim amma kanu yaquluna, aka ambaci dawowar da manya-manyan su daga abin da suka kasance suna, kamar Imam Al-Ghazali da muka karanta insha baya, da irin yadda ya shiga cikin rudani da imuwa, daga baya Allah ya mishi gam daga tare haɗa shi da wasu waɗanda suka koyi ilmi na manhajin hadisi, su Imam Al-Hakami suka koya mai karatu na sunna, ya koyi Sahih Bukhari da Sunan Abi Dawud, sai ya zama ma baya karanta komai daga Qur'ani sai Bukhari. Sanda ya rasu ma an same shi rungume da Sahih Bukhari a cikin kirjinsa, kuma ɗaliban shi sun ba da labarin waɗannan kwanaki na ƙarshe, shekarun ƙarshe na rayuwarsa, Kullum faɗan da yake musu cewa ku yi watsi da wancan abu, ku kama Qur'ani, ku kama sunna. Kullum faɗan da yake musu kenan. Kuma ya rubuta littattafai wanda suke nuni zuwa ga haka, irin su Tahafutul Falasifa da ire-iren su. Sun yi wannan nadama amma lokaci a ƙure. Ibn al-Juwayni shi ma yayi wannan nadama lokaci a ƙure. Da makamantansu duk sun samu irin wannan yanayi. Wa tawbatihim, an ba da labarin tubarsu, imma inda al-mauti, ko dai a wajen mutuwa, a gargaran mutuwa, wa imma qabla al-mauti, ko kuma a kafin mutuwa, a ƙarshen rayuwarsu. Wa hadha min asbabir rahmati insha Allah ta'ala fi hadhihi. Allahu akbar. Ibn Taymiyyah ya ce wannan yana daga cikin sabubbar rahama a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala sai ya taimake ka bayan kana ta yin laifuka, gab da rasuwarka ko kafin rasuwarka sai ka tuba. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fa yasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli al-janna fa yadkhulaha. Allah cikin rahamarsa sai mutum ya ta aiki irin na bata, irin na barna, sai ya zama tsakankanin shi da tsakankanin shiga wuta bai wuce zira'i guda ba, sai ya tuba. Idan ya tuba shi kenan kuma sai Allah ya karɓa, sai kuma Allah ya sa shi a cikin aljanna. To mas'ala ce wadda take ta ainihin karatu shi ne zai zo, bari ya ƙara samun ita, sannan sai mu ɗan yi taliki a kai cewa Allah yana yafe ma bayinsa idan sun tuba, komai girman zunubinsu. Allah ya riga ya wannan alƙawarin: ya ibadil ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayi, ka ba su labari, bayi ka yi albushar ga bayina waɗanda suka yi wa kansu asraf, wanda suka yi wa kansu barna, suka sharɓota, cewa kar ku cire rai daga rahama Allah. Saboda Allah rahama shi wa rahmati wasi'at kulla shay. Rahama Allah ta yi galaba akan komai. Azaba ce ya ce usibu biha man asha, wanda na so nake ba a sanya shi a cikin azaba, amma rahama ta to ta yaɗu akan komai. Idan mutum yana yin wani laifi, sai Allah subhanahu wataala ya taimake shi ƙarshen rayuwa ya tuba, sai Allah ya tuba sa. Wani ma kuma ba tuba ba ma zai kafara ce Allah zai sanya mishi ta hanyar wani abu, alal misali ta hanyar cuta, rashin lafiya da zai, kamar yadda zuwa cikin hadisin Bukhari cewa zazzaɓi ɗin nan daga shedan ne, amin, zazzaɓi wato abin nan ne, kamar a ce gyara ne ake mutum daga zanuban shi. Zafin zazzaɓi zafin ƙona zanuban yana cikin Sahih Bukhari. Wannan rashin lafiya da mutum zai yi, ko wata asara a cikin rayuwarsa ko dukiyarsa ko wani abu da zai faru da shi bakin ciki, ya yi haƙuri, zai zama mishi kafara. In wannan bai samu ba, Allah cikin hikimarsa yana iya sanya shi kuma a cikin ceton annabawa da salihai da shahidai da waliyai da wasu bayin Allah na gari da za su cece shi ranar alkiyama. Duk Allah yana yin wannan. To a mataki na farko, matakin tuba, Allah yana son masu tuba. Yana daga cikin abin da Allah yake so bayan shi su laifi su tuba, tawbatan nasuha. Har ma yake cewa da za su ki tuba, da za su ki laifi su ki tuba, da zai darkake su gaba ɗaya ya halicci wasu dan su dinga laifi suna tuba. Yana daga cikin girman Allah tubar da ake yi. Da haka Allah yana karɓan tuban bayansa. Duk abin da kake na zunubi, kar ka yanke tsammani daga rahama Allah, ka tuba ka daina ne, ka nemi Allah ya gafarta maka, kai ta tuba kana istighfar. To ɓangare na biyu shine ina mas'ala game da zunubin da ka kirkiran mishi hanyar da zai wanzu. Akwai mace tsakanin zunubin da kawai kai, zunubi wanda yake kawai wanda yake jami, ko kuma wanda yake zunubi kamar da akwai sadakar jariya ko kuma zunubun jari. Mutum ya mutu ya bar wani abu, wata harkar zunubi. To wannan yana daga cikin fasara waccan aya, wala tufsidu fil ardi ba'da islahi. Ana zaune lafiya, kai ne ka kawo wata sabuwar bid'a sai ta yaɗu, kai kuma kafin ka mutu sai ka tuba ka bata misali. To kaga ai duk mutumin da ya bar aikin alkhairi a baya, wannan alkhairin zai dinga kai mishi lada. To haka wanda ya bar aikin zunubi a baya, wannan aikin zunubi zai dinga kai mishi kamasho. To amma sai malamai suka ce to amma banda wanda ya tuba akan zunubi. Idan shi ya tuba, to Allah subhanahu wataala ba zai ci gaba da bashi wannan zunubin ba. Ya bar abin a baya, ya zama jarabawa ga 'yan baya. Shine kamar waɗannan mugayen aƙidun da aka kawo na ash'ariyya da sauransu, wanda suka kawo su suka tuba kafin su mutu, to Allah ya so su ba za su ci gaba da samun kamasho na wannan zunubi. Amma wanda ya kawo ta muguwa aƙida, Tijaniya ce sunanta, ko faiba, ko rafidanci, ko jahamanci, ko mai sunanta, yana nan yana ci gaba da samun zunubin wanda ya aikata ta. Shine man sanna sunatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha. Kamar yadda manzo Allah yake cewa babu wani wanda zai yi kisan kai illa kana ala ibn adam al-awwala wizruha. Wancan kissa Habila da Kabila ko da Allah ya ba da labari, menene utul alaihi naba ibn adam bil haqq id qarraba qurbana, wannan kissa sananniya da ya ce qala la aqtulanna qala la yataqabbalu Allahu minal muttaqin, har zuwa inda Allah yake cewa fa sawwala lahu nafsuhu qatla akhihi. To wannan kisa da yayi da Allah ya ba da labari, manzo Allah yake cewa duk wani wanda zai yi kisa tun daga wancan zamanin har tashin alkiyama sai ya zama dan gidan Annabi Adam yana da wannan zunubi. Shi ne fara kisa, domin shi ne fara kawo ma duniyar mutane tunani cewa idan ba ka son mutum za ka yi kashe shi, ba za ka jira sai Allah ya kashe shi ɗabi'a kafin shi ba wanda ya san haka. Da haka shi ya kawo mummunan sunna ta kisan kai. Da haka duk kisan kan da aka yi yana da zunubin shi, yana da kamashi. To haka idan ka je aka ce kai ne ka fara kai gidan karta garin, da ka fara buɗe gidan karta a garin, ana zuwa ana yi da karuwai da 'yan daudu da kaza, ana ganin kai ka kawo sinima, ana murna ka kawo ci gaba, ko kai gaje ka kai musu Neja bet ake ce mai gwamnati ne bet da ita ta sheke ta shigo kwanan nan a ce kai ka fara kawo ta anguwa, kai ne ka zo ka fara yin wani abu na shaidanci da aka gani ana bin salon abu. Waye ya fara kiɗan goge? To yana da zunubin duk wanda ya yana kiɗan goge. Wane ne ya fara kawo wa 'yan Najeriya salo kaza na fasikanci? Misali a ce likitan da ya fara zubar da ciki, to duk wanda ya zubar da ciki yana da wannan zunubi. To amma sai aka ce idan ya tuba shi ne wannan laifin, to shi ya tsira daga kamashin da zai biyo baya, ya tsira. Kuma fahimci wannan? To haka su ma waɗannan malamai, Ibn Taymiyyah yake cewa na daga cikin rahama Allah ga wannan al'umma shi wanda ya tuba daga zunubinsa, Allah zai yafe masa, kuma Allah ba zai ci gaba da bashi kamashin waɗanda suka aikata irin wannan zunubin. Wannan ba ana sa rai, ana fata ne idan Allah ya kashi tuba ka, dan ba wanda yake da garantin cewa Allah ya kashi tuba, sai in Allah ya kashi tuba ta tabbata. Abinda ake so ne kai dai kai ƙoƙari ka tuba daga zunubinka. Kar ka bari kana zunubi har ka mutu kana yin shi tuba ba. Kar ka bari ka zama sanadiyyar kirkiro wata barna wanda za ta yaɗu a cikin mutane. Idan ka zama sanadiyyar haka, ya kamata ka tuba. In za ka iya daƙile wannan barnar, ka daƙile ta, ka daƙile ta, kamar yadda Malam Abdulsamad na ƙasar Ghana, shine muƙaddamin ɗariƙa da ya yaɗa ɗariƙa a ƙasar Ghana. Da ya je ƙasar Saudiya ya gamu da malaman sunna suka tarbiyyantar da shi, ya gane gaskiya. Da ya dawo gida-gida ya dinga bi gida-gida yana sallama da muridan shi, yana ce musu na tuba daga ɗariƙa da na baro, kuma ku. Wasu suka tuba, wasu kuma suka ce ya tabu. Kamar yadda muka ji Abul Hasan al-Ash'ari shi ma haka yi, sai da ya kan mumbari ya bayyana cewa shi ne wani, wanda bai san shi bai san shi. Duk abin da aka sani yana faɗa, ya ce ya tuba daga barin shi, ga abin da yake a kai. Ba haka ake so, sai ka tuba, ka bayyana tubanka idan ka san ka kawo wata barna ko wata fitina ko wani rikici ko wata tashin tashina ko mugun tunani a cikin al'umma. Ko da a kasuwa ne, a cikin harkokin kasuwanci zama akwai wani maguɗi da wasu 'yan kasuwa su, sai zama wane shi ya fara ƙirƙiro wannan maguɗin, to duk zunubin da suke samu yana samu. Ya kamata mu san wannan. Zaka rukunin kowane irin 'yan kasuwa suna da wani sirri da suke amfani da shi. Ya zama wannan sirrin na gaske, to shi ke ba sirri ne na barna ba. Haka cikin 'yan siyasa, waye ɗan siyasa da ya fara koya ma 'yan siyasa cewa in za a yi takarar zaɓe sai an yi satan ƙuri'a, Misali, ko sai an yi wani maguzanci ko bokanci ko tsafi ko barna, yana da wannan zunuban na waɗanda suka biyo bayan shi akan wannan, sai in ya tuba. Da haka yana da matuƙar haɗari jama'a, ka zo ka kawo al'ummar musulmi wata ɓarna bayan suna zaune cikin lafiya, suna abin nan cikin aminci. Shine ma'anar islamu ɗin. Malamai suka ce bayan annabawa sun zo sun kawo tauhidi, sun kawo gaskiya, sun kawo wahayi, kai ka kawo ɓarna a cikin aƙida, a cikin ibada, a cikin zamantakewa, a cikin tunani, a cikin ko menene. Ka zo ka kawo wata ɓarna ta yaɗu saboda ka samu kuɗi. Don za ga mutane ba su damu ba, idan su samu kuɗi ba sa an aje allo a bakin titi. Wannan ɓarna ita za a kwana ne. Kuma wani shaki ne kawai daga yana zuwa Fatakwal ya ga ana yi ko a Lagos ko Zaria ko Kano, sai je su katon TV, ya so janareto, ya zo ya nemi masu haɗa satellite ɗin su haɗa mashi, ya dinga siyan kati, shi ma yana lalata yaran mutane. A nan za su wuni, ko ya zo ya kawo game wanda ana sallah mutane suna yi, ba za su yi sallah azhar. To wanda ya kawo al'umma ba su san wannan ba, to ya kawo ba. Kamar yadda wanda ya kawo alheri al'umma suka samu wannan alherin, shi kuma zai samu ladan alheri. To haka shugabanni da sarakuna da manyan ƙasa masu kawo dokoki waɗanda za su ba ɓarna damar yaɗuwa, bayan da lasisi na buɗe gidajen giya, bayan da lasisi na buɗe gidajen karuwai, gidajen otal-otal da ake yin fasikanci, ko wuraren da ake yin events irin Gamji Gate, irin wane ne, a buɗe wurare wanda kawai sun ba da dama a yi sharholiya. To duk wanda ya yi wannan yana da cikin wannan kamashin sai in ya tuba. Inda malamai suka ce kawai shi ne idan ya zama a sa'ad da zai tuba bai da sultan da zai hana a yi abu, shi abin ya riga ya yaɗu, shi ne sai Allah ya yi mishi ya tuba da yi. Amma in yana da sultanin da zai hana, sai ya hana dole. Yanzu wataƙila gwamnan da ya sa aka ba gidan giya kaza lasisi hana, ba shi ba ne gwamna a jiha, ya sauka, wani ma ya hau ya sauka, wani ma ya hau ya sauka. Kaga yanzu shi ba bai sai hana wannan gidan giyan ba, bai isa ba. To sai ya tuba ma Allah, tuba kuma ta nadama da kuka da takaicin abin da ya har Allah ya ji daɗi ya karɓa. Idan Allah ya so sai ya dakatar mashi da wannan kamasho na zunubai, sauran kuma sai Allah ya juye su. Ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Na daga cikin falala Allah, Allah ya so ba wai goge su za a yi su koma zero ba, sai a maka converter su masu zuwa lalai idan Allah ya karɓa. Allah ka samu dace. Shi ne malam ya ci gaba da cewa wa hadha min asbabir rahmati insha Allah ta'ala fi hadhihi al-umma. Wannan yana daga cikin sabubban samun rahama in Allah ya so ya ba da rahama a cikin wannan al'umma. Fa inna Allah yaqbalu tawbata an ibadi. Allah yana karɓar tuba daga bayinsa, wa ya'fu an sayyi'ati, yana kuma yafi munanan ayyuka. Wa hadha asaqqul qawlayn fi qabuli tawbati da'i. Wannan shine zance mafi inganci a cikin karɓan tuban wanda ya kira zuwa ga barna, wanda ya saka signboard na yin barna ko ya kira a ilmance a zo a yi wata barna. Lakin na baqa a kalami wa kutubihi wa atharihim mihnatun azimatun fil umma. Yace amma wanzuwar littattafansu da maganganunsu da tunaninsu da aƙidunsu to ya zama jarabawa a cikin wannan al'umma. Wani ya tsallake, wani ya fada. Ma'ana su sun tuba amma aƙidun sun wanzu. Mun ji cewa a cikin sanan da muka buga wani ma da kanshi ya gaya musu na fasa kaza, sai suka ce ya ruɗe ne, su suna nan akan wannan abin da ya fasa. Ya tuba, su sun ki tuba, littafan sun wanzu, an ci gaba da bin aƙidun. Har yanzu akwai masu bin aƙidan asha'ira, akwai masu bin aƙidan mu'tazila, akwai masu tunani irin na jahmiya, akwai masu tunani irin na kaza, tare da cewa an samu malaman da suka kawo wannan aƙida ko kuma suka yi mata aiki ta yaɗu, su kuma sun tuba sun bari. To wanzuwar littafan ya zama mihina, ya zama jarabawa ga al'umma. Shi sa in za ku yi tunawa a cikin karatun Hamawiya na Malam Albani namu, Allah ya gafarta mishi, ya tattauna akan wannan matsala ne, yake cewa don haka wajibi ne a ci gaba da raddin waɗannan maganganu, domin suna ci gaba da yaɗuwa, ana ci gaba da karanta su da yaɗa su. Ba za a ce tunda masu su sun tuba To a kau da kai akan abin. A da a ce abin da ya tsaya akan mutum, misali a ce karuwa ce ta tuba ta daina fasikanci ta zama ustaziya, yanzu wannan ba za a ci gaba da aibata ta da wannan abu, so ta dawo cikin mutane kirki. Kamar yadda sahabbai manzo Allah ya ta musu faɗa akan idan sun tashi husuma ko faɗa da ƴan uwansu, wani sai ya saki baki sai ya aibata ɗan uwan shi da abin da ya faru a maguzanci. Ba a tuna wannan, saboda yanzu wannan ya tsaya ne akan iya mutumin kawai, iya mutumin shi kan shi ko. Amma abin da mutanen maguzawa suke yi na al'adu, ƙur'ani sai da ya aibata su, kamar kashe yara, kamar cin riba, kamar faɗace-faɗace na rashin gaskiya da sauransu, sai da ƙur'ani biye magana a kansu saboda raddin waɗannan aƙidu da wannan tunane-tunanen. Ina fata mun gane. Amma ƙur'ani bai ayyana wane da wane da suke cewa su kyauta tunda sun riga sun tuba, amma sai ya ce to wala taqtulu auladakum min imlaq, an hana. Amma ba zai ce wane da ya kashe ɗan shi har yanzu ana jin haushin shi. Mu gane bambancin abin da ya shafi mutum ƙwaya ɗaya da kuma abin da ya shafi aƙida ko tunani wanda ta riga ko ya riga ya yaɗu. Idan tunani ya riga ya yaɗu, wajibi ne akan waɗanda suka san ɓarnar da ke cikinsa su yi raddinsa. Wajibi ne a bayyana abin da ke cikin shi na ɓarna, ko da kuwa a cikin wannan bayanin zai yi kama da an soki wancan mutumin da ya kawo shi, inda ma za a nema mishi gafara tunda shi ya tuba a ce Allah Ubangiji ya gafarta mishi. Amma dole a ci gaba da bayanin aƙidun ash'ariyya, aƙidun mu'tazila, aƙidun jahmiya, aƙidun shi'a, rafida da sauransu, waɗanda suke ɓarna ce a cikin musulunci, sun zama jarabawa ga al'umma. Yanzu kalla ka ga yadda misali mutane suke ci gaba da bin waɗannan aƙidu. Allah kaɗai sai iya yawan dubban miliyoyin musulmai wanda suke akan irin waɗannan tafarki. Misali yanzu ash'ariyanci yaɗuwarsa ta yaɗu ba ƙanƙanin yaɗuwa ba, musamman a ƙasashe irin namu da maƙwabtanmu da ƙasashen Afirka waɗanda suke ake ce musu North Africa, kama irin Sudan, Misra, Algeria, Morocco da makamantansu. Haka ƙasashen Larabawa waɗanda suke Middle East, kamar ƙasashen Kuwait, irin Iraki, irin Suriya da makamantansu. In ka cire Saudiya da wani ɓangare na Kuwait da Yaman, to galibi sauran ƙasashen abin da ya yaɗu shi ne ash'ariyanci. Kalli yadda Shi'a Rafida ta yaɗu a ƙasashen Iraki da Iran da Lebanon da Nigeria da Ghana da makamantansu. Wannan shi ma jarabawa. Kalli yadda ɗabi'un sufaye suka yaɗu a ƙasashen irin Nigeria, Senegal, Morocco, Algeria, Misra da sauransu, sun yaɗu yaɗuwa mai ban mamaki. Haka a can ƙasashe masu nisa irin Afghanistan, Pakistan, India, akwai yaɗuwar waɗannan munanan aƙidu. Duk wannan jarabawa ce Allah ya bata a cikin al'umma. Wa fitnatun azimatun liman nazara fiha. Fitina kuma ta fi girma ga wanda ya tsaya ya karanta ya bincike a ciki. Wanda ya shaƙi wannan ilimin, to fitina ta fi girma a kan shi, dan zai iya fitowa ya ce ya yarda da wannan abu, kuma ya ƙoƙarin yaɗa shi da tunanin cewa yana yaɗa musulunci. Haka shi ma ya sake hawa wancan turba ta turban masu yaɗa barna, su samu zunubin kansu da zunubin wanda ya bi su. Malam ya ce wala haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. وقد قال أبو حامد الغزالي في الكتاب الذي سماه إحياء علوم الدين. الإمام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي الله يغفر تمشي a cikin littafin shi da ya sa wa suna Ihya Ulumuddin, ma'ana littafin ba raya ilimin addini yake ya dai sa mai wannan suna. Shi za ga malamai sun ta mishi raddi akan wannan littafi, kamar al-Imam al-Maziri, wannan babban malami na su Qadi Iyad, ya mishi raddi ya sa mai suna Al-Kashf wal Inba an Kitab al-Ihya, kamar yadda al-Imam al-Zahabi ya ambata cikin Siyar A'lam an-Nubala. Haka akwai raddin da al-Imam Abdurrahman ibn al-Jawzi ya masa, haka Abu al-Hasan ibn Sukkar ya masa raddi, haka al-Imam Zainuddin al-Iraqi ya masa takhriji da ya sa wa suna Al-Mughni Haml al-Asfar fil Asfar. Malamai a wurare daban-daban suna yin maganganu akan littafin da irin ɓarnar da ke ciki. Malaman ƙasar Andalus suka ma ba da fatawa a wani zamani cewa littafin bai halasta a karanta shi ba. Don haka gwamnati ta ba da shaida cewa duk wanda yake da littafin ya fito da shi ya kawo.
Kowa sai da aka yi tarin juga, kamar tarin ƙasa na littafin Ihya Ulumuddin, aka kunna musu wuta a ƙoransu gaba ɗaya, cewa ba su da wani amfani. Littafi ne wanda yake a cikin shi, kamar da Zahabi ya ambata, ya ce akwai alkhairai, amma kuma wannan alkhairan sun cakuɗe da abin da ke cikin shi na ɓarna da maganganun falasifa da ra'ayoyin su Aristotle da maganganu da aka ɗebo daga littafin abin nan Ikhwanus Safa da makamantansu. Don haka littafin ba shi da wani amfani ga ɗalibi ko mai karatu ko mai neman gaskiya. Amma malami mai bincike wanda zai bincika don ya raddi ko don ya gyara wata matsala ko don wani dalili, yana iya aje shi a matsayin reference, amma ba littafin ba Ihya Ulumuddin ba da wannan falala. Ina fata mun gane wannan. Al-Imam Ghazali za mu ga insha Allah za mu tarjama sa daga littafin Siyar A'lam an-Nubala, tarjama sa tana cikin mujalladi na 11, in Allah ya so a karatu na gaba ko wani abu makamancin haka. Shi ne yake cewa Ghazali din ya yi magana a cikin littafin da ya sa wa suna Ihya Ulumuddin, wa huwa min ajalli kutubi. Littafin yana daga cikin tafan shi mafiya ɗaukaka. Ƙala ya ce, fa in qulta ta'allumul jadali wal kalami mazmum, koyan ilimin jayayya da ilmul kalam abin kyama ne, abin zargi ne, ka ta'allumin nujumi, kamar koyan ilimin taurari da bugun ƙasa, an hana. Aw huwa mubahu, ko kuma ka ce ya halasta, ka ta'allumin ɗin, kamar koyan ilimin sanin cututtuka da ba da magani da likitanci, wannan halas ne kawai. Aw mandubun ilai, ko kuma ka ce ilimi ne wanda ake ganin ma mustahabi ne a koya. Fa'ala, ka sani cewa anna lin-nasi fi hadha guluwan wa israfan fi atrafi, mutane suna da wuce iyaka da israfi a gefe biyu, gefen wanda suka ce ba kyau da gefen wanda suka ce da kyau, kowanne ya yi israfi. Famin ƙa'ilin, daga cikin wanda suka yi magana suka ce innahu bid'atun wa haram, suka ce ilmul kalam bid'a ne, haramun ne koyan shi, sam bai halasta ba. Wa innal abda an yalqa Allah bi kulli dhanbin ma kal shirk khairun lahu min an yalqahu bil kalam. Suka ce kuma bawa ya gamu da Allah yana yin duk wani zunubi in dai ba shirka ba, ya fi mishi sauƙi akan ya gamu da Allah yana yin ilmin kalam, yana buga zancen Allah da ra'ayin shi da son zuciyarsa da na malamin shi. Waɗannan su yake nuni zuwa ga masu israfi a ɓangaren hanawa. Wa min ƙa'il, masu israfi kuma a ɓangaren halastawa da kwaɗaitarwa a kan shi, wanda suka ce innahu wajibun wa fard, ai wajibi ne ma kuma farilla, imma alal kifaya. Amma suka ce ko dai ya zama fardu kifaya, idan wasu suka tsaya suka yi shi to sun wadatar da sauran. Dole ne a samu wasu malamai, a cewa waɗannan a samu wasu malamai ko wasu ɗalibai wanda za su tsaya su goge akan ilmul kalam don su tare wa musulunci wannan ɓangaren. Wa imma alal a'yan, wasu ma suka ce wajibi ne kowa ya koya, yadda kowa ke koyan karatun sallah da tsarki da azumi, wajibi ne ya koya. Wa innahu afdalul a'mali, suka ce ma aiki ne mafi falala, wa a'lal qurbati, neman kusanci ne zuwa ga Allah mafi ɗaukaka. Kaji zakewa. Innahu tahqiqun li ilmi tauhidi, domin ƙoƙarin tabbatar da ilimi ne na tauhidi, wa nidalun an dinillahi, da kuma ƙoƙarin ba addinin Allah kariya. Suka ce jihadi ne. Shi ne zaka ji wannan yana faɗa a cikin waƙar shi yake cewa wal qawlu fi jawaz ishtighali bihi ala thalathatin aqwali, fa ibn salah wan Nawawi harrama wa qala qawmun yanbaghi wal qawlatu as-sahiha wal qawlatu al-ma'rufatu as-sahiha jawazuhu li kamil kariha mumaris as-sunnati wal kitabi liyahtadi bihi ila sawab. Ji mai waƙar jawab tauhid ya ce wal qawlu fi jawaz ishtighali bihi, magana akan halascin koyon shagaltuwa da ilimin mantiki, ala thalathati aqwali, zance ne kala uku. Ibn Salahi wan Nawawi haram, Al-Imam Ibn Salah, Abu Amr da Nawawi suka ce haramun. Wa qala qaumun yanbaghi an yu'lam, wasu kuma suka ce a ya kamata a koyi shi, mustahabi. Kaji ɓangarorin guda biyu. Sai ce wal qawlatul mashhuratu sahiha, zance wanda ya gari kowa ya san shi kuma shine mai inganci a ra'ayin shi, ya ce jawazuhu li kamilil qariha, ya halasta ga mutumin da ya riga ya tsayu a ilimi, ya san ilimin addini, kafafun shi suka dira, mumarisu sunnati wal kitabi, ko mumarisi da zama aka fi akan jawabu kuli, wanda wato ya goge a cikin sunna da alqur'ani, wai liyata bihi ila sawabi, dan ya shirya zuwa ga daidai. To kaga tuka da warwara, ya san qur'ani da sunna bai kai kan daidai ba, qur'ani da sunna ba su kai shi kan daidai ba, sai ilmul kalam. Ko mun gane tuka da warwara? Ka ce wanda ya kamata ya koya sai wanda ya san qur'ani ya san sunna, kafafun shi suka dira ilimi. To a ɗabi'ance wannan ana tunanin ya riga ya kama hanyar daidai, sai kuma ka ce ya koyi wannan ilimin liyata bihi ila sawabi, dan ya shirya da shi zuwa ga tafarkin shirya. Allah shi kyauta. Sai malam ya ci gaba da cewa qala malam al-Ghazali sai ya ce wa ila at-tahrimi dhahaba ash-Shafi'i wa Malik wa Abu Hanifata wa Ahmad ibn Hanbal wa Sufyan ath-Thawri wa jami'u a'immat as-salaf. Zuwa ga haramci waɗannan malaman suka karkata: al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik ibn Anas, Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri wa jami'u a'immat as-salaf, da dukkanin malaman farko. Shikenan magana ta kare. Dan in ba waɗannan ba kuma to su waye mazaje? Dama mun ce muna so ne mu mata farkin sa, shikenan kaga mun samu tafarkin sa. Malaman farko Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i al-Muttalibi, Malik ibn Anas imamu darul hijra, Abu Hanifa an-Nu'man imamu ashabir ra'ayi, imamu ahli sunnah wal jama'a Ahmad dan Hanbali, al-Imam Sufyan ath-Thawri ya ce wa jami'a a'immatus salaf, da dukkanin malaman farko suka ce babu kyau. Wasaka alfazan an haula, sannan ya kwararo zantuttukan su a cikin yawon mai mujalladi na farko, ya kwararo maganganun su, ya ruwaito cewa wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, duk sun ce babu kyau. Wannan ita ce magana mafi inganci da kana tsaya ana wani dawurwura. Ita ce maganar malaman farko, mu da su muke takama, su muke bi. Kala sannan sai ya ci gaba da cewa shi Gazzali, wattafaqa ahlul hadith min al-salaf ala hadha, malaman hadisi na farko suka haɗu akan wannan harancin. Wala yanhasiru ma nukila anhu min at-tashdid fihi, ba zai kirgu ba irin maganganun da aka ruwaito daga gare su akan tsanantawa game da wannan. Zaka yi ganin su a cikin littafin Zambul abin nan Kalami wa Ahli na Al-Harawi, zaka yi ganin su a cikin littafin Kitabul abin nan Lalakai shi usul itiqadi Ahlus Sunnah wal Jama'a, a cikin Kitabut Tauhid na Ibn Manda, a cikin littafin Naqdul Asas Taqdis na Ibn Taymiyyah, Zammul Mantiq na Suyuti. Littafai ga sunan birjik, zaka ga riwayat da nukulat da aka cirato daga malamai zamani bayan zamani, tun daga zamanin da aka fara wannan barna a zamanin tabi'ai har zuwa zamanin da malaman suka rayu, suna kawo maganganu waɗanda suke bayyana irin Allah wadare da malaman hadisi suke da waɗannan ilmomi na maguzawa, da wannan falsafa ta Yunan, da wannan ainihin aƙida da aka kwaso daga Hindiya ko daga Farisa. Ya ce ba za ka iya ƙididdige maganganun malaman farko da suka kawo akan ƙoƙarin tabbatar da ɓarnanci da tsanantawa akan haramci da rashin dacewa mutum ya kusa cikin wannan ilimi. Wa malaman suna cewa ma sakata anhu sahaba ma annahum a'rafu al-haqa'iq, a'rafu bil haqa'iq wa afsahu bi tartib al-alfaz min ghayrihim illa li ilmi bima yatawalladu minhu min ash-shirk.
ba su kame bakin su suka yi shiru game da irin wannan maganganun ma annahum a'rafu bil haqa'iq, bayan cewa sun fi sauran mutane sanin ilmomi, wa afsar bi tartibil alfazi, sun fi kowa sanin fasaha yadda ake tsara zance, min ghairi, fiye da sauran malamai ko sauran mutane ba. Ba abin da ya hana sahabbai su yi magana illa da ilmi bima yutawalladu min ash-sharri, sai dan sahabbai sun san abin da zai faru na sharri daga wannan. Sai na Umar ya halifa, aka kawo shi labarin wani mutum da yake irin wannan maganganu, yasa aka je aka kawo shi, ya bubbuga mai sanda a ka, ya mai aski. Mun karanta a baya. Da kanshi mutum yake cewa, na gode ranka ya daɗe, duk wani abu da nake ji na alwutsu a cikin kwata yanzu ya wuce. Kanshi ya ce kanshi ya kuma ya yi sai. Aka ba Umar labari sanda aka ci Farisa cewa an samu wasu katin katin katattun ɗakunan karatu, libraries, cike da irin wannan littafin. Ya za a yi? Sai ya yi da musu, ya ce idan alheri ne a ciki, wanda ke cikin Ƙur'ani ya wadaci, idan sharri ne a ciki ba mu buƙatar shi. Da haka ga baki da littafan nan a ƙona su, a yi destroy su, aka ƙona su. Amma nan da tafiya da tafiya, a zamanin Banu Abbas su sun dinga sa kuɗi ne ma suna zuwa ƙasar Faris suna siyo littafai. Sai a je sarakuna su Ma'amun, musamman Ma'amun shine alladhi tawalla kibara ko yana halifa, shi yake sawa a je da kayan kuɗaɗe za a tafi da su, dinari, dubban dinari za a tafi da su, a je a siyo littafin, a zo da su, a ɗauko masu fassara su su fassara su zuwa Larabci, a yaɗa su cikin mutane, a ajiye a Darul Hikima, labirarin da ya kafa. Da haka bayan 'yan shekaru sai waɗannan abubuwa suka yaɗu. Wannan shi ya kawo yaɗuwar sufanci a musulunci, irin wannan sufanci na takashufi da ainihin wato ilhadi da ƙarere. Sufanci ne da aka gina shi a bisa manhajin sufanci irin na hulud. Wannan shi ya kawo yaɗuwar aƙida ta falsafa wadda aka ciro daga ilmomi na Farisa da Yunan. Wannan shi ya kawo yaɗuwar waɗannan ilahiyya da ake ce ma theology ko ilmu mawara a tabi'iyyat ko makamantansu, waɗanda suka zo da mantiki da ilmul kalam da abin nan ilmul akhlaq da suke ce shi. Dan da suna cewa ilmin falsafa abu uku ne: akwai ilahiyat, akwai mantiq, sannan kuma akwai ilmul akhlaq, akwai ethics, akwai theology, sannan akwai logic. Suna cewa dama duk a iyalan ya tafi. Wannan shi ya kawo wannan ilmu. Duk da yake dole kuma a yi itirafi akan cewa wannan ya haifar da kuma yaɗuwar ilmomin kimiyya da fasaha a wancan zamanin a cikin musulmi. To na fasara ilmomin lissafi da geography da ilmomi na astronomy da ilmomi wanda suke da alaƙa da likitanci ko sanin magunguna, botany, sanin tsire-tsire da makamantansu, da an fassara su ko musulmi suka ci gaba da ɗauwara su har aka wayi gari musulmi a wancan lokacin sun zama su suke riƙe da kulluma ta kimiyya da fasaha irin da turawa suna yi a yanzu. To da a ce a taƙaitu kawai akan wannan da ake da buƙata, wanda shi ilimi ne wannan ba shi da gari, ba shi da ƙasa, ba shi da yare, duk wanda ya koya ya iya ya zama nashi. Amma wancan maguzancin da ke da alaƙa da addinai waɗannan maguzawa bai kamata sam a kawo shi cikin musulunci. Har yanzu musulmai suna biyan farashin wannan barna. Har yanzu musulmai suna biyan farashin wannan barna. Domin in ka je ka bi salsala aƙidun nan duka na ɓata, sai kaga suna da alaƙa da wannan jahiliyanci, sufanci, shi'anci da rafidanci, mu'tazilanci, duk waɗannan aƙidun lalatattu sai kaga suna da tushe a cikin wannan barna. Allah Ubangiji ya sani. Saboda lokaci ya ƙure za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu darasi ta gaba a mako mai zuwa kenan ranar Asabar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ana tunatar da yan uwa cewa akwai karatu na Sabilur Rashad wanda yake da asuba da Malam Umar. Ana yin wannan karatu ne da asuba a nan ranar Asabar da Lahadi, tafsirin abin nan Hilali.